Kotun ƙoli kafin a yanke hukunci ka yi waƙar Zama Daram. Lokacin da ka yi, wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi? Kana ɗarɗar cewa za a tsallake ko ba za a tsallake ba a wannan yanayin?
Ai saboda tsabagen ƙarfin gwiwa, a lokacin ma ƙafata a karye take. Domin ba zan manta ba, a ranar da za a yi zama kotun farko, tribunal aka fara yi ko? A wannan ranar, a rana aka shiga da ni tiyata. Kafin a shiga da ni tiyata, a wannan ranar na je na buga wannan waƙa.
Nasara Rediyo muke sauraro, 98.5 muryar talakawa ta zo.
Alhamdulillahi, da gani da ji, idan ka zo ɓangaren ruwan sha, wanda za ka ga a wannan shekaru 8 ɗin, famfon da ka sani daga wannan lokacin shekaru 8 a bushe yake duk unguwannin cikin garin Kano. Amma cikin ikon Allah, a lokacin da ruwan ya ja, ake wahalar ruwa, ake tsananin buƙatar ruwan, ma'ana wannan lokacin da muke ciki na rani za a ce kenan, wanda ko da bohol ne da kai za ka ga cewa in yana cika maka tanki a minti 20, a wannan lokacin za ka ga cewa bohol ɗinka zai iya kaiwa awa 1 bai cika ba, ma'ana ruwa ya ja daga ƙasa ma. Cikin ikon Allah, amma a wannan rintsin na ga ruwa yana yawo a famfo, famfon da ya shekara 8 ko sama da shekara 12 ko waye. Wannan abun gaskiya, wannan ɓangaren ba ƙaramin ci gaba aka yi ba. Kuma alhamdulillah, muna sa rai in wannan ranin ya ja, damuna ta zo, ruwan zai wadata ma za a sha mamaki. To wannan kenan. Ka ɗauka ɓangaren ilimi kuma, ga abubuwa nan. Yanzu misali, a mazaɓata ta Gandun Albasa kuma mahaifata, ga makarantar sakandare nan ta 'yan mata, ga firamare nan. Ka shiga ka ga yadda aka ɓamɓare a filasta da rufi, wanda yanzu mai girma gwamna ya sa ake aiki ba dare ba rana domin inganta wannan abubuwa. Kowane ɓangare za ka ga haka ne. Ɓangarorin suna da yawa, wanda in ka ji mutum yana wani magana a kai, to sai dai a ce hamayya ko kuma adawa ta siyasa. Amma al'ummar jihar Kano wanda suka san ana yi, suke gani a ƙasa, sun san ana yi. A ɗan wannan lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya kama ragaman mulki.
Ka yi maganar ruwan sha, ka yi maganar ilimi, ya batun lafiya kuma?
Lafiya ma alhamdulillah. Ai shi sa na ce ma ɓangarorin kowane ɓangare haka ne. Maganar lafiya, ido ya gani tun kafin a gama wannan shari'a ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun ga irin hoɓɓasan da ya yi. Ya ringa ziyartar asibitoci. Akwai asibitin da aka gina shi, aka inganta a gyaransa, aka gyara shi. Wannan asibitin na Hasiya Bayero, a wata nawa aka gyara shi aka mai da shi haka, kuma ake ba wa mata da ƙananan yara magani kyauta. Duk inda ka je ɓangaren lafiya, kamar da shi ma ya riga ya fara, saboda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, a zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, yana da tausayin mata da ƙananan yara. Wannan zuciyarsa a haka take. Ɓangaren lafiya sai san barka. Ni ban ga wani ɓangare fa da za a ce abu bai yi aiki ba a wannan kwanakin.
Kasancewarka mawaƙi, wanda kuma rabonka da gwamnati za a iya cewa tun 2015. Yau ga ka cikin gwamnatin tsundum, kuma waƙoƙi kana daga cikin wanda suka ba da gudunmawa aka kafa gwamnati. Ya kake jin bambancin adawa da kuma gwamnati yanzu haka?
Alhamdulillah, mu mun yi hamayya ne cikin tsari da bin doka da oda da kuma al'ada da addini. Ba ma tsallake iyaka. Duk abin da ka ji mun faɗa, wallahi babu ƙage, babu sharri a ciki. To saboda haka mu shi sa zuciyarmu yanzu da kake magana muna cikin gwamnati, a shirye muke da duk wani mai hamayya zai taso ya magana, muga da me zai yi. Kamar yadda suka fara magana, ai babu ruwa, babu ruwa. Ai kai kana ji mai hankali, abin da aka ce an shekara, shekara da shekaru ba a samu ba, a wannan rintsin na wannan rani kuma aka zo aka same shi, kuma wai a lokacin mutum zai buɗe baki ya hamayya. Kai ka san cewa wannan abun ba a yi abu na hankali ba, ba a yi hamayya cikin tsari ba. Saboda haka mu mun shirya karɓar hamayya, amma ta mai tsari. Duk wata hamayya da za a zo ta harigido ko ta sharri, wannan za mu nuna mutane cewa wannan abun ƙarya ne, ƙage ne, sharri ne.
Akwai waƙoƙi da kake yawan saki, musamman ka ga yanayi da ake ciki sai ka yi waƙa ka saki.
Wasu waƙoƙi ne da ba a sake su ba yanzu suna nan, za ka iya masu watakila sauraro albishir?
Akwai waƙoƙi gaskiya tun daga kan shi jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma shi gwamnan jihar Kano, da akwai sababbin waƙoƙinsu wanda ba mu saka ba. Wasu za mu sake su in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu bikin cika shekara ɗaya da gwamnati. Wasu kuma bayan wannan Allah ya yarda, ai waƙa ba za a daina ba. Tunda ka ga ma ai muƙamin da aka ban akan wannan jadawalin wannan rukunin na mawaƙa, duk wani mawallafi to an bani muƙami a kansa, kuma daman can ni ne ciyaman ɗinsu. Saboda haka waƙa ba za mu ɗaga ƙafa ba, sai dai kawai waƙoƙin za su bambanta. Akwai lokacin da za ka ji waƙoƙin kamfen ne, ko kuma waƙoƙin kwantar da hankali ne, akwai waƙoƙin jan hankali ne, akwai waƙoƙin ƙara ankarar da gwamnati ne akan wata matsala wadda maybe idonta bai kai ba, ko kuma a tunasantar da ita.
Lokacin da ake shari'a kotun ƙoli, kafin a yanke hukunci, ka yi waƙar Zama Daram. Lokacin da kai, wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi? Kana ɗarɗar cewa za a tsallake ko ba za a tsallake ba a wannan yanayin?
Ai saboda tsabagen ƙarfin gwiwa, a lokacin ma ƙafata a karye take. Domin ba zan manta ba, a ranar da za a yi zama kotun farko, tribunal aka fara yi ko? A wannan ranar, a rana aka shiga da ni tiyata. Kafin a shiga da ni tiyata, a wannan ranar na je na buga wannan waƙa. Sabida kawai ina ganin cewa sabida tsabar ƙarfin gwiwa. To sai da na fito ma da daddare ake cewa ai ga abin da aka yi. Amma duk da haka ni ban sare ba, tunda na san cewa akwai kotu ta gaba. To akwai cikakken ƙarfin gwiwa. A ranar za a yi min aiki, a ranar na buga wannan waƙa. Ina Abuja lokacin, kuma a Abuja na buga ta.
To za a iya rera waƙoƙin da suke watakila kafin yanzu a sake su?
Eh, ba za mu rera ba, za dai mu faɗi sunansu. Akwai waƙar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mai suna Dare.
Dare.
Dare sunanta ke.
To fa. Ita kaɗai ce ko akwai wata?
Ita dai ta ɓangarensa ita ce dai wadda muka sa a gaba, Dare, wadda da bidiyo da audio, kuma ina ba da albishir cewa za ta fito da yanayin da ba a saba ganin irin waƙoƙi na Hausa ko kuma na siyasa suna fitowa ba. Za ta zama ƙalubale da duk wani mawaƙi na siyasa, yaro ko babba, mace ko namiji, ita wannan waƙa ta Dare.
A ƙarshe, Me saƙonka watakila ga mawallafa wanda kake jagoranta da kuma al'ummar jihar Kano akan gwamnati?
Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan gaɓar nake yabawa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da cewa a duk wani haƙƙi da ya kamata, kamar yadda aka riga aka sani, su mawaƙa su ne sojojin farko wanda ake fara kashewa a fagen yaƙi na siyasa. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, duk wani abu da ya taso na gwamnati, irin ɗan tallafi ne a raba wa mutane ko kuma wata dama ce, kamar yanzu da nake magana, ai kaga mai girma gwamna ya bamu kujeru ai ɓangaren mawallafa, ɓangaren 'yan fim, duka muna tare, ɗan juma ne da ɗan jumai, kuma alhamdulillah za su je wannan haji ta wannan bana. To alhamdulillah, babu abin da za mu ce, mawallafa suna godiya 100% kuma sun gamsu cewa wannan gwamnatin su suka kafa ta, kuma sun gamsu cewa abin da ake raɗe raɗi da masu zuga cewa gwamnati ta manta da su ba haka ba ne. Alhamdulillah.
Nasara Rediyo muke sauraro.